Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da ƙoƙari.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana da lamba ta ai, ka san da wa kake magana.
A'a, ka gabatar da kanka saboda jama'a.
Eh to, amma ka san da waye ai, Kabiru Bashir ne, tunda kana da lambar ai.
To, masha Allah. Malam Kabiru Bashir, muna maraba da kai.
Barka da ƙoƙari, sannu da gwagwarmaya za a ce ko?
Masha Allah.
To, kamar yadda ka yi magana, Allah ya saka da alkhairi bisa abin da ka gabatar, kuma zan so dan Allah mai tattaunawa yadda ka fara a nutse, so bi tattaunawa cikin mutuntawa da darajanta juna, inda dai kwanan nan da mun samu tafahumi da kai. So da Allah kada mu bawa masu sauraron mu kunya, mu tattauna cikin mutuntawa da darajantawa. Ka ba da dama in baka dama in kan abin da zan faɗa.
To, bismillah Malam Kabiru, muna jin ka cikin nutsuwa kamar yadda ka buƙata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka sosai cikin nutsuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, muna jin ka fa.
Ok, ta na ji kai shiru ne.
A'a, muna jin ka, ai ka ce in nutsu sosai, shine na nutsu.
To, a gurguje abubuwan da na tattauna mutane sun ji sun kuma saurara. Sannan kai ma yanzu mutane sun ji abin da ka tattauna.
Na'am.
Ina ga a dunkule maganganun ka ba su wuce maganganu guda uku ba.
Na'am.
A dunkulensu. Banda 'yan wasu gyare-gyare da nake da su. A kai na saboda dai 'yan uwa a bana ta ilimi, misali wajen faɗin akka da kake cewa Uka, sunan garin Akka ba sunansa Uka ba, saboda a gyara 'yan uwa masu saurari kada su ɗauki abin da yake na kuskure. So abin da ka yi a kai, na yi magana akan mawqif Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. A karatu na na ɗauko maganganunsa guda uku. A cikin jawabanka ka ɗauko guda biyu. Ɗaya ka bayyana da cewa ni na faɗa, ta biyu kuma baka gaya mutane cewa na riga ka faɗar ta ba, wadda kuma shine mahallin shahid na duk
Malam Kabiru, ba a jinka fa, ba a jinka, kama kana da matsalar network.
Network din da ya da
Ka ce yauwa, ka ce akwai wata magana da ban faɗi cewa ka faɗa ba. Ɗayar kuma na faɗi cewa ka faɗa. Kana ji? Malam Kabiru? Kana ji na?
Kira ka kai tsaye kawai, bari in kira kai tsaye, ka buɗe kira kai tsaye, ka buɗe kira kai tsaye na waya.
To shikenan.
Maimakon abin nan.
To yayi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau yanzu ina ga ana ji na ba damuwa.
Yawwa, yanzu ana jin ka da kyau. Kana ji? Yawwa, wata gaba ce. Tunda kaga kamar yanda kace a tsaya a nutsu a yi abin da masu sauraro za su fa'idanta.
Haka ne.
To gaskiya ka faɗi wata gaba yanzu mai mahimmanci, shine a cikin maganganun akwai waɗanda da na karanta na ce kai ma ka karanta. Akwai kuma wacce ka karanta kuma da na karanta ban ce ka karanta ba. To sai kake cewa wannan abu ne mai mahimmanci sosai in ce ka karanta ɗin kenan.
Na ce ita ce tafi muhimmanci duka a maganganun.
To wace ce wacce ka karanta ni ba na karanta?
Maganar ta'addancin 'yan Shi'a da suka yi a tarihi.
Sun haɗa kai da kafirai. Sun cutar da musulmai, su suka yi kaza, su suka yi kaza, su suka yi kaza. Wanda a jawabai na sai na kawo ne shimfiɗa ma a kanta. Na ce shi Ibn Taymiyya ya kawo wannan maganar. Ya yi magana irin ta'addancin da Rafida suka yi a tarihi da cutar da suka yi musulmai da haɗin bakin da aka yi da su wajen a cutar da musulmai.
To jazakallahu khairan.
Yawwa, na ce
Wannan abu da ka kawo yana da muhimmanci sosai, amma ni ban jingina maka ba ne saboda gaskiya ban saurari jawabanka duka ba. To shi yasa mai yiwuwa ni ban ji inda ka karanto wannan ba, da haka wannan ina ganin ba wani abu ba ne. Kusan ba saɓani. A'a, kenan kaga nan gabar ba saɓani tsakanina da kai. Maganar cewa Rafida suna da sharri, ana haɗa baki da su a haɗa kai wajen cutar da musulunci, galibi dukkanin a tsawon tarihi duk arnan da suke iya samun dama akan musulmi to sukan samo ƙofa ne ta hanyar Rafida, su suke taimaka musu.
Wannan duka na faɗe shi ne.
To alhamdulillah, to alhamdulillah, kama yanda ka faɗa ka gani ma ya karanta. To kaga ya kamata mu tafi kan menene saɓani tsakanina da kai.
Saɓani shine shi ma a jawabanka, Allahu a'lamu, wanda ya ji wataƙila da wani ma ya baka comment cewa wataƙila ko magana Ibn Taymiyyah da ka kawo tana gwada me abin da na faɗa cewa me za a duk wannan abin da suka yi a tarihi, amma da za su zo su rigima da arna, Ibn Taymiyyah ya faɗi cewa za a goyi bayan su ne.
To nan yau wato nan ne muke da saɓani.
Suna zuwa ka bi fahimtu ba abin daki daki.
A'a, kafin ka ƙara wani abu akai, Malam Kabiru, ya haƙuri mana.
To bismillah.
Yan wannan magana da kake faɗa na cewa za a goyi bayan su, in ji Ibnu Taymiyya, saboda suna jingina kansu zuwa ga musulunci, kuma kullu man amana bir rasuli huwa khairun mimman lam yu'min bihi, ko min kulli man lam yu'min bihi, ko waccan magana da nace ka karanta kuma ni ma na karanta.
Waccan ita daban take.
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri, in faɗi me nake son faɗa a nan.
To bismillah, na bari bari.
Shine idan ka ce Ibnu Taymiyya ya ce a goyi bayan su, to kaga za a fahimci kana nufin wato mutlaqan ana goyon bayan su mutlaqan, ba magana ce ta maslaha da mafsada ba. Kaga wannan magana da na karanta kuma a Malam Kabiru, ai baka karanta ta ba, baka santa ba.
Wannan magana da kake faɗa, ya haƙuri Malam Babba.
Eh.
Ya haƙuri, ka ban daman magana?
Na baka dama, amma ga maganan nan barin karanta to aji.
A'a, ai magana ka na rubuta. Ka fahimce ni?
To mu je.
Ba ka bayan talbisul jami'a da ka ka ba?
To shine kai a ina ne kace goyon bayan su magana ce ta maslaha ko mafsada?
Shi ne na ce.
Ka faɗa?
Da ka kawo kai da kanka, ya haƙuri Malam Babba, mutane su fahimce.
Yanzu da ka faɗi wannan fa shikenan fa tattaunawar mu ta ƙare. Me yiwuwa ni ban saurare ka ba ne ka faɗa.
Allah ka fahimce ni.
Eh.
Kai da kanka da ka zo ka ce lakana al'aqil yanzuru fi khairil khairaini wa sharri sharraini.
Yawwa.
Kai da kanka ka ce wannan maganar ta Sheikh Sa'im Taymiyya tana tabbatar da me waccan maganar da ka faɗa.
Ƙwarai da gaske.
Wanda ya ji karatuna, duk wanda ya ji karatun da dai na faɗi wannan maganar Ibn Taymiyya ya faɗa din.
Eh. To sai ka ce me?
Tabbatin cewa a kalla a gani mutum zai auna me alkhairi guda biyu, me shari guda biyu.
Eh. Ma'ana goyon bayan su ba mutlaqan ba ne, hasabil maslaha wal mafsada.
Wace irin maslaha? Ai nan ne za mu zo gaba tattaunawar da kai.
A'a, to ai shine ni nake so mu zo din, kana ta jinkiri. Ka ƙaraso kan wannan gabar, ita ce kawai sabanin mu. Idan ka faɗe ta, kana ji Malam Kabiru, ya haƙuri, ya haƙuri. Ita ce mafi mahimmanci. Kana ji?
Ce ni mai abin dan Allah mai girmama juna yadda ka fara. Wala ban san bata maka program. Kana ji na?
Ai ba zan taɓa ta program ba ne, ga gabar nan muna magana kawai tambaya ɗaya. Malam Kabiru, sauƙaƙa mana. Ka faɗi cewa goyon bayan 'yan bid'a masu jingina kansu zuwa ga musulunci in suna faɗa da arna ana gina shi akan maslaha ko mafsada.
Abin da na faɗa, ka tsaya ka ji abin da na faɗa, ka ban dama?
Ga shi na baka dama, na tambaye ka ma.
Wannan Ibn Taymiyyah ya ce sai a auna abin da yake na alkhairi guda biyu da kuma mai sharri guda biyu. Sai na ɗora a kai, shi ne nake so ka fahimta muna da saɓani da kai.
To da a ina ne?
Daga cikin saɓaninmu da kai cewa umuman kai ma yanzu a jawabanka ka tabbatar da Ibn Taymiyyah ya ce me za a goyi me bayan su bisa me maslaha yadda kai kake faɗa. Haka ne?
Yanda nake faɗa ko yanda Ibn Taymiyyah yake faɗa?
Yadda kake faɗa.
A'a, tsaya to dai karanta maganar Ibn Taymiyyah nan, kar ka daina jingina mun. A'a, wallahi sai na karanta. Ibn Taymiyyah ya ce shafi na 294, bayanu talbisul jahmiyya. Ibn Taymiyyah ya ce bal law kana al mutanazi'ani mubtilaini ka ahli al kitabi wal mushrikina. Da za su zama duka ba mutanen kirki ba ne, duka ba wanda yake kan gaskiya 100%. Kama a sami yaƙi tsakanin Kiristoci da mushrikai. Idza tajadalu aw taqatalu, in suka yi yaƙi suka samu saɓani, ya ce kana al-mashru'u nasra ahli al-kitabi ala al-mushrikina. To da haka abin da ya zamana mashru'i a wajen mu shine taimakon Ahlul kitabi akan mushrikai. Sai ya ce me? Sai ya ce bil qadri alladhi yuwafiquhum alayhi almu'minun idza lam yakun fi dhalika mafsada. Da haka idza lam yakun fi dhalika maslaha wa mafsada, wannan maganar Ibnu Taymiya ce ko magana ta ce?
To idan ka ban dama, dan Allah ka bari ka bani dama ne mutane bayani, kai ma maka bayani abin da kai baka fahimta ba.
To shikenan, bismillah.
Na ɗaya, duk mai sauraro ya ji ka da kyau, ya ji mai ka karanta, kuma ya ji mai ka karanta a gaba. Ka ɗauko matsalar da Ibn Taymiyyah yake magana tsakanin mushrikai da kuma ahlul kitab. Ibn Taymiyyah ba kaɗai maganar mushrikai da ahlul kitab yayi ba, yana da magana kuma tsakanin Yahudi da Nasara against Rafida 'yan Shi'a. Wannan yana magana akan mushrikai da kuma me waɗanda su ma yau kafirai Nasara ne su. Wannan magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, Ibn Taymiyyah banda wannan magana yana kuma da magana akan kes ɗin da shi ne ake tattaunawa yanzu. Shine 'yan Shi'a Rafida wanda suke da aƙidu na kafirci, zahirinsu musulunci, aƙidunsu kuma me na kafirci.
To me ya ce a can?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
A'a, ka amsa mana sai a ga bambancin. Eh.
Ai ka ce zaka ban dama, ai zan karanta ne.
To shikenan, bari dai in baka damar tukunna sai ni in dawo. Bismillah, muna jin ka.
Da haka da ka zo ka ɗauko inda yake magana akan mushrikai wanda suke ba asalinsu ba wani musulunci zahiri ko baɗin da suke da shi, da kuma waɗanda suke nasara ahlul kitabi, kamar yadda suratul Rum ta yi magana a kai. Kaga wannan ba shi da alaƙa da kes ɗin da ake tattaunawa na batun Shi'a da ake aƙidinsu suke na kafirci, amma kuma me ana ɗaukarsa a matsayin musulmi a zahiri. Shin ta ya za ka tafi ga maganarsa da take a fili kai tsaye wacce ike magana akan Rafida su zo su yi rigima da waɗanda suke arna Yahudu ko Nasara? Shi kusa Taimiyya i bayani kai tsaye ice za a goyi bayan su waɗannan Rafida ɗin ne, ice mai hankali zai goyi bayan su ne.
To karanta ta.
Gashi magana.
Karanta.
Da ka zo sai yake ice magana, yace ala tara anna Ahlus sunna wa in kanu yaquluna fil khawarij wa rawafid wa ghayrihima min ahli al bid'i ma yaqulun. Yace baka ganin Ahlus sunna duk da maganganun da suke faɗa kan aqida na khawarij da kan aqida na Rafida ɗan Shi'a da wasunsu na daga ‘yan biɗa, duk maganganun da suke faɗa a kansu, sai dai me, lakin la yu'awinuna al-kuffara ala dinihim, ba za su taimaki kafirai akan addinin ‘yan Shi'a ba, domin kai ɗazu ba haka fassara shi ba, ka dunkule shi kai masa wata fassara ta daban. Wancan maganarsa, ƙarshen maganarsa tana gwada me cewa ko da waɗannan akan addinin nasu na biɗa ne, khawarij ko Rafida ko wasu cikin ɗan biɗa, wannan magana haka take magana. Kai kana fassara a matsayin wai akan addinin mu kenan wanda me ba Rafida ba khawarij ba. Magana bice ba ta ɗauka haka. Yace lakin la yu'awinu al-kuffara ala dinihim, ba za su taimaki kafirai akan addinin Shi'a ko akan addinin khawarij ko Rafida ko makamantansu cikin yan biɗa ba.
Wala yakhtaruna zuhural kufri wa ahlihi, ba za su zaɓi rinjaye da nasara da bayyana kafirci da ma'abo da su kafiran ba, ala zuhuri bid'atin duna zalika, akan bayyana ko yin nasarar bid'ar da bata kai wannan ba. Wannan magana is very clear ta Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akan cewa wannan magana ga ta yayi ta akan mai goyon baya idan an samu waɗanda suke kafirai na asali da kuma waɗanda suke mai bid'ar su koda ta kafirci ce. To Ibn Taymiyyah ya ce za su zaɓi waɗanda bid'ar su ta kafirci ce kamar su mai rafida, ba za su taimaki kafirai a kansu ba, ba za su yi murna da yin nasarar kafirai akan me, akan su waɗanda suke yan bid'a ɗin ba. Wannan shine magana da Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya faɗa. In kana da magana akai yanzu sai ka yi kafin kuma mu ci gaba.
Yawwa, to shikenan. To kamar yadda kuke gani, a Malam Kabiru ya raya cewa idan aka sami yaƙi tsakanin ahlul kitabi da mushrikina, ya yadda cewa nan goyon bayan zai zama hasabil maslaha wal mafsada, kama da jawabansa suka nuna. Yace wannan magana da na karanta ta Ibnu Taymiyyah cikin Bayanu Talbisul Jahmiya ta keɓanci wato ahlul kitabi wal mushrikin, fi khususi ahlul kitabi wal mushrikin. Da haka ba ita ce qadiyar da ake magana ba wacce zai zama yaƙi ne tsakanin arrafida al-mubtadi'a ma'al kuffar ko ma'al mushrikin. Wannan ya ce nan ya yadda ba matsala cewa yanda na karanta haka abin yake, ahlul kitabi wal mushrikina idza tajadalu aw taqatalu kana al mashru'u nasr ahlul kitabi ala al mushrikina bil qadri alladhi yuwafiquhum alayhi al mu'minun idza lam yakun fi dhalika mafsada. Kun ga nan wajen shine wurin da nake cewa Malam Kabiru ka ja layi ɗazu in ka tuna.
Ina da rubuta malam Baffa.
Yau ya haƙuri, yanda na saurare ka yi haƙuri kai maka ɗan yi ladabi ka saurare ni.
Bismillah.
Inda nake cewa ɗazu ka ja layi, na ce idza lam yakun fi zalika mafsada. To yanzu a jawabinka mun ji cewa ka yadda abin da na faɗa haka yake, amma dai wannan fi khususi ahlil kitabi ne wal mushrikina. Sai ka ce amma ba haka lamarin yake ba idan ya zamana yaƙin ya faɗa ne tsakanin arrafida wal kuffar ko wal mushrikina. Idan yaƙin ana yi ne tsakanin 'yan shi'a, 'yan bid'a da mushrikai, shi wannan wato ba magana ce ta goyon bayan su muqayyadan bi husulil maslaha ko mafsada ba. Wato nan za a goyi bayan su ne mutlaqan, inji Malam Kabiru. Haka ne, Malam Kabiru?
Bismillah, ga ina da taliki akan magana ka gama, ai ka ci kansa.
To ai ka riga ka gama wannan jawabin da kai ne nake maimaitawa.
Bismillah, ci gaba.
To kaga Malam Kabiru, bisa ga wannan jawabin da kai a nan wurin, a daidai wannan gabar da ka karanto, ala tara anna ahlus sunna wa in kanu yaquluna fil khawarij war rawafid wa ghayrihim min ahli al bid'a ma yaquluna walakin la yu'awinuna al kufara ala dinihim wa la yaktaruna zuhur al kufri wa ahlihi ala zuhuri bid'atin duna dhalik. To me yasa zaka yanke wannan magana daga abin da take daure da shi na gabanta? Ai zaka ɗauko maganar ne daga inda Ibnu Taymiyyah ya ce walau qaddara annal muslimina zalamatun fasaqa wa muzhiruna li anwa'in min al bid'a allati hiya a'zamu min sabbi Ali wa Uthman lakana al aqil. A tsayan karasa da Allah, karka karya alƙawari, karka karya alƙawarinka da Allah, da Allah karka karya alƙawari, zaka katse ni mana. Ko me zaka ce? Ai ka katse ni, tsayan karasa.
Wallahi gyara maka zan Kai haƙuri.
A'a. Ba so kake a gane ba. In kana shiga zance na ba so kake a gane ba, amma ka gani shiru nai ba abin da ka faɗa kai na ba, na tsaya da saurare ka. Barin ƙarasa.
Laifi ne ka ji kunya saboda maganar na.
Ka yi haƙuri in ƙarasa, in ƙarasa. In kai haka za a gani cewa kai ne ka saba alƙawarin sauraron juna. Ka gane? Kowa zai gane ya ga kai ne kake ta katse ni. Ibnu Taymiyyah ya ce lakana al-aqilu yanzuru fi khairil khairaini wa sharri sharraini. Sai ya ce ala tara anna ahlus sunna. Wato bayan ya ce wannan magana ce ta maslaha da mafsada, duk inda ka ji ana maganar khairil khairaini da sharri sharraini, To ana maganar ƙaddara maslaha ko mafsada, cewa goyon bayansu shine maslaha ko kuma akwai mafsada cikin goyon bayansu wacce za ta cutar da musulmi da musulunci. To sai ya ce ala tara anna Ahlus sunna. To sai zama natijar, Malam Kabiru, abinda kake ƙoƙarin yi ba zai yiwu ba. Bambance tsakanin idza kana alqitalu baina ahli alkitabi wal mushrikin shine akwai mura'atul maslaha wal mafsada, amma idza kana alqitalu baina ar-rafida wa baina al-kuffar aw al-mushrikin ba a mura'ati na maslaha da mafsada. Wannan abin da kake ƙoƙarin yi, ka gane, la'abatun makshufa, ba zai yiwu ba. Ina kallon ka, kuma ɗaliban ilimi da muke tare suna kallon ka. Ina ba ta gabance ni. Wani abin da kake ƙoƙarin yi, Malam Kabiru, la yatimmu laka, ba za ka iya ba, ba za ka iya cika shi ba. Me dalilin da yasa ba za ka iya cika shi ba? Ga maganar Ibnu Taymiyya, wannan alatara din bantaro ta kai, ka ciro ta ne daga waqad qaddara annal muslimina zalamatun walau qaddara annal muslimina zalamatun fasaqa. Daga nan zaka ɗauko zancen, sai ka tabbatar mana cewa ana goyon bayan ɗan bid'a kai tsaye ba tare da an yi mura'atin maslaha ko mafsada ba in yana faɗa da arni.
To ka gama?
Na gama.
To alhamdulillah, shi yasa na ce kakkai wannan duk na sai ƙarshe inda zaka je anan zaka tike.
To na tike kuwa.
Lokaci za ka yi, ka san me yasa? So duk wannan jawabin da ka karanta, na karanta shi a zamana. Shi yasa kaga da zan na ƙoƙari ya haƙuri. Shi yasa da zan ta ƙoƙari in katse.
Ai ba ta karantawar ake ba, Malam Kabiru, ta fahimtar ake yi. To bismillah, bismillah.
Yadda ka karanta din, ai tun da na gaya maka na karanta shi. In ka a yanzu da ba da abu ba da wanda da network, sai in kunno maka a cikin zaman da ne, sai ka ji inda na karanto wannan jawabin da kai.
Amma yanda na yi bayanin nan haka kai?
Ka tsaya ka ji, wallahi yadda kai wannan jawabin, wallahi haka da yi shi.
A ka yadda cewa ana duba maslaha ko mafsada a goyon bayan 'yan Shi'a?
Da fa.
Dan Allah wannan gabar, dan Allah amsa min ka ce ka yadda ko baka yadda ba, dan mutane ma su gane inda muka dosa. A'a, Malam Kabiru, wallahi zan baka dama in kana son minti 10, in kana son minti 20, in kana son minti 30, tsaya ka ji, wallahi zan baka. Dan Allah dan tsaya, dan tsaya, minti 20. Ya haƙuri, ya haƙuri, Malam Kabiru, Malam Kabiru, dan Allah tsaya, dan Allah ka tsaya.
Wallahi tun da baka
Haba, ni fa program nake yi fa na abin nan ɗinka. Kaga girmamawa da mutuntawa da ne maka ai da yawa. Na mutunta, na girmama, haka ne?
Allah sai na gama.
A'a, ba wai kai ta rantsewa Allah sai ka gama ba. Magana da nake yi, Malam Kabiru, zan baka minti 30. Dan tsaya mana ka ji. Zan baka minti 30 in kana so. In kana son 20, dan Allah ka tsaya. Dan Allah ka tsaya. Allah na ce ma. Ni yanzu na ce maka Allah, ya sai ya zama ba hazihi da tilka ba. A to kai ka zama khairun minni. Kai ka zama khairun minni. Ka zama khairun minni. Ka zama khairun minni. Tsaya, tsaya, Malam Kabiru. Zan baka minti 15, tsaya ka ji. Dan Allah ka tsaya.
Ko nawa ma, amma ka tsaya in magana mutane su fahimci.
Yanzu kafin kai magana, dan Allah ka ce kana tare da ni kan abin da na faɗa ko ka saba min. A daina yawo yawo da hankalin mutane. A ba za ka yadda ba?
Hankalin mutane din ai.
Ba za ka yadda ba, Malam Kabiru?
A kai ne ba za ka yadda ba, ai lokaci na ne. Ka ban dama in gama sai kai maganar ka.
To shikenan, Malam Kabiru, ba matsala, yi maganar ka, yi maganar ka.
Wannan jawaban da kai na cewa walau qaddara annal muslimina zalamatun fasaka, ina cewa duk wanda ya saurari jawabai na ya ji na karanta cewa la kana al-aqil yanzuru fi khairil khairin wa sharri sharrain. Na ɗaya kenan. Na biyu, da zama a jawabanka da kace ai ban faɗa ba waccan magana ta Talbisi Iblis, ban san ta ba. Sai na ce da kai yanzu fa kai da kanka da ka zo karanta lakana al-aqil yanzuru fi khairil khairin wa sharri sharrain, kace wannan maganar ita ce dai waccan fassara ta abin da ka karanta. Sai na ce da kai na karanta ta, kuma yanzu kana so ka ce da ni wai jawaban da kai haka na yi su. Kaga wannan raina mun hankali kake so kai kenan, domin ɗazu-ɗazun nan duk wanda yake sauraro ya san an yi wannan magana tsakanin ni da kai. Kaga batun ba wani batu na in sake baka dama me in sake baka dama ka wata mun wata tambaya. Shi yasa na ce ban baka dama ba, saboda wannan jawaban mutane su fahimta. Karatun da kace na ɓoye, ba ɓoyewa ne ba, na karanta shi a zamana. Ɗazu da na zo sai da kai ishara zuwa ga wannan, kuma na ce da kai dukansu na karanta. Kafin ma na karanta, saboda ban son zaman ya tsayi, sai na ce sai da Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ijero irin barnar da suka yi Da haɗin bakin da suka yi, ko a nan ɗazu na gaya wa na faɗi wannan magana ɗin. So da ka daina cewa ko ban karanta ba, ko haka na faɗa ko ba haka na faɗa, wannan tuni mun wuce ta.
To.
A jawabanka, alhamdulillah, abinda duk mai sauraro zai fahimta cewa ana mai goyon bayan Shi'a, amma me amma bisa bi itibaril masalih wal mafasid.
Masha Allah.
Haka jawabanka suka nuna.
Ah, kaifa?
A'a, ka tsaya mana, subhanallahi, dan Allah ka shigo.
To.
Alhamdulillah, wannan wani mai tatawur ne. Mun gode wa Allah da aka samu wannan ci gaban, cewa da ba haka kuke ga al'umma ba, ba haka kuke gaya mutane ba, cewa kuke kawai me wannan yan Shi'a ne, yan bid'a, mushrikai ne, kafirai ne, da haka kawai me aji a mutuwar kasko duka mai Allahumma dribin zalimina biz zalimina, duk irin wannan kuke faɗa. To kaga yanzu a ce
Wa akhrijna min bainihim salimina.
Eh, kai kanka yanzu a kai kanka yanzu da kake faɗa na cewa ana goyon bayan Rafida amma bisa bi itibaril masali, wannan sai mu ce alhamdulillah an samu ci gaba. Tatawur ne wannan wanda ko ba komai ko a gode mana cewa wannan mun dan tura abin nan, mun dan tura abin gaba, an samu ci gaba a cikin jawaban da ake yi. Wannan gaba ta farko kenan.
To shi ke, to dan tsaya, to tsaya akan wannan, Malam Kabiru. Jazakallah, ya haƙuri, ya haƙuri. Zaka shiga abu na biyu. Dan Allah tsaya. A'a, za a lokacin sallah yayi, dan tsaya mu ji wannan gabar da ka gama.
Sallah za mu je mu sallah mana, in cewa kai ma da aka ji to mi
Ya haƙuri, ya haƙuri. Tsaya in faɗi wannan magana da nake son faɗa. Eh.
Subhanallah, so bi kana katse ni wai.
Ina katse ka?
In gama. Yanzu in ka yadda, tunda an kirawo sallah, mu je mu sallah. Ka katse program ɗin, tunda na ce maka gaba ɗaya maganganun ka sun ƙunshi gabobi guda uku ne, kuma dukan na da amsa da zan baka.
To shikenan, Malam Kabiru, ina godiya.
Mu dawo.
Ina godiya saboda 'yan minti 2 da muke da su, ni ma zan yi magana. Kana ji? In muka dawo sai ya zama kai zaka tashi, kai zaka yi magana. Abin da nake so, Malam Kabiru.
Minti 2 kace?
Eh, minti 2. Eh, minti 2 za mu tada sallah mu mana.
Da huɗu.
To shikenan, riƙe min da minti 56 za mu tada sallah mu mana. Kana ji? Abin da nake cewa shine tambaya ɗaya nake so in maka, ka amsa ta, sai mu ci gaba akai. Kana tare da ni ne akan abin da kace na ƙarrara na cewa ba a goyon bayan 'yan Shi'a in suna yaƙi da arna sai bi hasabi mura'atil maslaha wal mafsada? Kana goyon bayan wannan magana ko kuma baka tare da ita?
Bana tare da kai.
Baka tare da wannan magana?
Bana goyon bayan ka.
Yawwa, to in baka tare da wannan maganar, kaga shine za a ji daɗin tattaunawa, cewa ga abin da ni na faɗa, ga abin da kai ka saba min. Da haka yanzu Kabiru yana sanar da ku al'ummar duniya, duk masu sauraron mu, cewa yana ganin goyon bayan ɗan bid'a ko ɗan Shi'a in yana yaƙi da arna mutlaqan ne, laisa muqayyadan bi maslahatin aw mafsada. Ba a ƙayyade shi da cewa a duba maslaha. Ya haƙuri, ka ce ka ban minti 2, kana ta katse ni, sai a gane abin nan, Malam Kabiru, sai a gane cewa ka samu damuwa. Ka gane?
Da kai ka da ita ba yau.
Kana ji, kana ji, Malam Kabiru?
Ta cinka.
Sannan abin da kake cewa an samu ci gaba, an samu ci gaba, ai da ba haka muke faɗa ba. Shi ma wannan abun kunya ne a wajen ka, Malam Kabiru. Ka yi haƙuri in kalmar ta yi ma zafi. Me abun kunya? Yanzu ni lokacin da nake wa al'umma jawabin abin da nake ganin wato tad'u ilaihi maslaha, ko kuma abin da nake ganin shine mafsada, in na ga wannan na zo ina wa al'umma jawabi, wato sai na gaya musu cewa min aina in talaqt. In ban fito na ce musu daga menene muntalaqin ba, ina magana da awam yanzu, sai na gaya musu cewa ga daga inda aka samo asalin zancen, an samo zancen ne da asali kaza yake, sai yanzu ne ya zama akwai maslaha ko mafsada, don haka yanzu mafsada ce ta sa nake tsoratar da ku.
An samu ci gaba da yanzu, alhamdulillah.
A'a. To yanzu dai mun samu gabar, kuma abinda zamu yanzu, zamu yi sallah, jama'a, zamu yi sallah yanzu, zamu dawo.
Da minti 20 sai mu dawo.
Ba matsala, za mu yi sallah yanzu, za mu dawo tare da Kabiru Bashir Abdulhamid akan wannan gabar ta cewa ana duba maslaha da mafsada kamar yadda maganganun Ibn Taymiyyah suka nuna, ko kuma ba a nunawa. Babu matsala, za mu sake bashi dama, za mu sake bashi dama yin magana. Amma na san dukkanin ɗaliban ilimi sun fahimci inda lamarin yake kuma sun gane inda aka dosa.
Kuma wannan ita ce maganar Ibnu Taymiyya. Kuma abin da yake yin ƙoƙari na datse ita maganar Ibnu Taymiyya da canja mata ma'ana, wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Ka gane? Wallahi ba zai yiwu ba, Malam Kabiru. Matukar yau dai ina numfashi da taimakon Allah, to bi iznillah zan nuna maka yanda abin yake, kuma duniya sai ta gane ka gane, sai dai ka ki karɓa. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum.